Muna jinjira ma Hizba Kano, musamman Malamin Daurawa. Matakin da suka ɗauka, kar ku ji tsoron kowa. Mu ɗaliban ilimi, ba siyasa na gaban mu ba. Abin da Allah ya tura mana kanmu shine a hana munkarin nan. ‘Ya'yanmu mata ne da jikoki. Abun mamaki, fasadi da ana jin shi a kudu ne. Yanzu TikTok da sauran fasadi da zina da mace ta fita ta ringa iskanci a nan arewa ke yaran mata, kuma ana zuba masu ido. Wannan ba zai yi ba. Kuma in za ka yi insafi, duk gwamnan da ya zo a nan Kano baya shi shiga cikin Hizba. Ina ba da gudunmuwa ƙoƙari. Ba za ka gan wani gwamna ya zo Kano ya hana Hizba cewa don me kuka yi haka ba. Saboda in Hizba a tsaya inda malamin ya tsaya da sauran da suka wuce a hana wannan munkari. Abin mamaki, na ji wasu ce wai don ma ke kama yan Hizba ya matan da anu. A'a, wani irin magana wannan? Fa'ajira fasika ba kama ta ya za a yi a tafi da ita. Wanda suke shigo da cuta, suke sata da barayi, suke fasada a ban kasa, suke fada kalmomi na shirka, suke rushe tarbiyyar al'umma. Wannan al'umma ne kuwa sun ƙi yin auren ba, sun lalace, sun lalace gangan jikinsu da zuciyarsu. Sauka muna jinjira ma Hizba, kuma muna sa gwamnati su taimaka karasa a yi wannan. Kuma Hizba toshe kunne da wasu mangana masu munafikai. Wannan shi muke so mu ƙarfafa Hizba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.